بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يوم جمعه 3 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 434 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Mun shiga littafi na 53, Kitabu Zuhudi warraƙa'iq. Za mu ji me ake nufi da zuhudu. Duk da cewa mala ya tattaro mana hadisan zuhudu da kuma sharhin da Abdulbaki ya yi, amma za mu so aƙalla mu bibiyi wasu daga cikin bayanai da malamai suka yi dangane da asalin ma'anan zuhudu, domin Bahaushe an karantar da shi zuhudu a hagungunci, bai ma fahimci me ake ce ma zuhudu ba. An gane wannan? Za ga ustazai suna ruhubaniyanci, suna cewa suna zuhudu. Wannan ba zuhudu ba ne. Wasu ustazan kuma sun taka hudud na zuhudu da tunani da kuma zumman cewa su sun waye. Wannan duk matakan bata ne wanda ya zama lallai, ya zama wajibi dole a tsaya a yi ma al'umma cikakken bayani akan me ake ce ma zuhudu. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki taimake mu. Mala ya ce az-zuhud, me ake ce ma zuhudu? To bayan da muka karkare wancan babi na 52, Mala ce summa nantaqilu ila mas'alatin ukhra min al-masail allati hiya min asbab islahil qulub. A bayan da muka ƙare wancan matsala da ke bayani dangane da ƙarshen duniya, to shine mala ya ce sai muka afka cikin wata matsala mai mahimmanci, ita ce matsalan gyaran zuciya, matsalatu islahil qulub, matsalan da ke bayani dangane da gyaran zuciya. Wahiyar zuhud, shine matsalan zuhudu. Az-zuhudu amrun matlubun shar'an. Zuhudu dai wani al'amari ne da shari'a ke so kuma take bukatan dukkanin wani mabiyin wannan shari'a ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a na zuhudu. Allah madaukin sarki a cikin suratul Nahal Aya ta 96 yake cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke wajen ku zai ƙare, abin da ke wajen Allah shine wanda yake wanzaji. Duk abin da ka mallaka, dukiya ne, mulki ne, ilimi ne, daraja ne, suna ne, martaba ce, karɓuwa ne, faɗa a ji ne, ‘ya'ya ne, kadarori ne, wannan yanfadu, watan wata rana zai zan babu shi. Wa ma inda Allahi, abin da ke wajen Allah kuwa da ake nema ruwa a jallo, da ya cikakken bayanan waɗannan abubuwa cikin Alkur'ani, Annabi sharhinsu cikin ingantattun hadisai, baƙin, wannan yana nan wanzajje ne da ba a tsarin watan wata rana za a lalaba a ji babu shi. Kun gane wannan? To kenan kai da jin wannan aya, aya ne da ta zo take haska maka waɗanda za su biyo bayanta. Za a nuna maka cewa zuhudin nan a duniya ake yin shi. Zuhudin nan to yana da wasu matakai dangane da shagaltuwa da wasu bayi suke dangane da abin da ya shafi harkar nan ta duniya, sai an yi taka tsantsan. A cikin Suratul Kahafi aya ta 45 zuwa 46, Allah maɗaukin sarki yake cewa wadrib lahum mathalal hayatid duniya. Ka sa musu misali, ka buga musu misali, ka zo masu da misalin wannan rayuwar duniya don kada shagala da ita, don kada ta ruɗe su, kasu mimmiƙe ƙafa su shantake a cikinta. Rayuwar duniyan nan kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Ruwan nan ya sauka, fakhtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwa ya haɗu da ƙasa, ya haɗu da iri wanda aka shuka a cikin ƙasan, ya fitar da yabanya. Fa asbaha hashiman tazruhu riyah, sai aka wayi gari yabanyan nan ya kai, yabanyan nan ya girma, har yabanyan nan ya ci ya cinye ya bushe, har ga iska yana kwasan shi ya nan da shi ya can da shi, ya rikide ya zama karmami. Amma lokacin da yabanya ya fito, yana abun ban sha'awa, yana abun so, yana abin jin daɗi da ganin ido. Amma an waye gari kuma ɗan lokaci da bai wuce 'yan ƙididdigaggun kwanaki ba, yau ga yabanya abin da ya koma. To haka rayuwar duniyan nan take. Za ka taso kana jariri ana son ka, ka zo matashi kana jin daɗin rayuwanka. Haka tsufa zai zo ya same ka, ka zama abin tausayi ga kanka, abin tausayi ga sauran al'umma waɗanda suke rayuwa da kai. Ana zaune a wannan yanayi, za ka zama gawa da za a ɗauke ka sai an so inda za a sa ka, ba ka da yanda za ka iya yi a sanda Allah maɗaukin sarki ya zare ranka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah maɗaukin sarki mai cikakken iko ne akan duk abin da ya nufi. Shi yasa wannan duniya kar ta yaudare ka, kar ta shigaltar da ke, kowa ya shiga taitayin shi taka tsantsan da ita. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah maɗaukin sarki ya ce kwa ga kuɗi, kun ga yaya, to ƙawa ne, ƙyalƙyal ne kawai na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, kun ga ayyuka na ƙwarai, kun ga bin Allah maɗaukin sarki da taƙawa, kun ga kiyaye dokokin Allah, khairun inda rabbik. Wannan shine mafi alkhairin abin da nagartaccen bawa zai zaɓa ya tunkari ubangijin shi da su domin neman yardan shi. Khairun sawa, Wannan su ne mafi alkhairin lada wa khairu amala, sannan su ne waɗanda khairun inda rabbika thawaban, ladan kiyaye baqiyatu salihat to shine mafi alheri gare ka, wa khairun amala, kuma shine mafi alkhairin abin da zaka gorata a cikin zuciyanka. Amma gurin ka tara dukiya, gurin ka tara 'ya'ya, gurin ka tara kadarori, ka samu mulki, ka samu ɗaukaka, wannan gidan duniya ne kawai za ka yi mafenti, kuma 'yan kwanuka ne. In aka haɗa su su fitar da watanni, in aka jona su fitar da shekaru. Ana nan kana kallon 'ya'yan, kana kallon dukiyan, za a waye gari ba abin da za su iya tsinana maka, ba abin da za su iya maki. Kina kallon takalman da jakukkunan da gwalagwalan, za su waye gari sun zama na wasu, kuma kina ji kina gani da rayuwanki. Me mafi alherin abin da bawa ya kamata ya ɗauka shine tunkari bin mahalicin shi gadan-gadan. A cikin Suratul Hadid aya ta 20, Allah maɗaukin sarki ke cewa: i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Ku sani, kun ga rayuwar duniyan nan kawai wasa ce, wargi ne, shantakewa ne, waje ne kawai da Allah maɗaukin sarki yake jarraba bayan shi a ciki. Wa zinatun, sannan waje ne kawai na bayyana ƙawa, wa tafakhurun bainakum, da kuma fage ne wanda shantakakku a nan gidan duniya suke ƙoƙarin alfahari da nuna isa da bayyana ɗaukaka a cikinta. Wata kathurun fil amwali wal aulad, da kuma ƙoƙarin nuna yawan dukiya, yawan 'ya'ya, yawan kadarori, ƙarfin iko da darajar faɗa a ci. Wannan gidan duniya waje ne wanda 'yan duniya kullum suke ƙoƙarin tattara abun duniya. Na samu kaza, bari in taskace, bari in bankace, bari in asusance su in ɓoye don kar su ƙare. Ni daga ni sai 'ya'yana, ina fatan 'ya'yana su zama kaza, samu daraja iri kaza, samu ɗaukaka iri kaza. To sai Allah ya ce dukkanin ita wannan rayuwar duniya ta shiririta, to kamar sala gaithin, misalin ta to kamar ruwan sama ne. A ajabal kuffara nabatuhu, wanda in ruwan saman nan ya sauka, yabanya ya fito, manoma idan suka je su ga yabanya sai abin su ya burge su, abin ya ƙayatar da su. Kalli lokacin da dukiya yake zuwa ma, kana sabon kuɗi birge ka suke yi, kuɗin na nuna sai kuma ka zama ma'aikacinsu. Da suke ma aiki, suke kula da kai, amma kuma yanzu kai ka zama kai ke gadon su, kai ke kula da su. ‘Ya'yanka sanda suke ƙanana kana kallon su kana jin daɗi, suna burge ka, suna tasawa, ka shiga matsala na ina suka yi, da suwa suke hudda, me suke aiwatarwa, me za su je su kai su komo su ɗauko ma, ka riga ka shiga matsala. An gane wannan da kyau ko? To sanda yabanya ta fito ta lub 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 lub, Allah maɗaukin sarki ce manomi suna birge shi. Summa summa yahiju fatarahu musfarra. Ana nan ana nan, sai ka ga rana ya bugi yabanyan nan, rani ya fara bullowa. Wannan yabanya take kore fatau, sai ga ta fara komawa tana fatsi-fatsi, tana fatsi-fatsi, tana fatsi-fatsi. Summa ya kunu khutama. Kan kai haka ya zan karmami, an riga an gama. Haka za a ga matashi ya taso yana raɓa-raɓa a rayuwan shi, matashiya tana jin ƙarfi da isa tare da ita. Lokaci kaɗan tsufa na zuwa, tsufa na zuwa, arziki ba a jin daɗin shi tun lokacin ana jin daɗin shi.
In mulki ne, in sarauta ne, in malanta ne, ko ma me, haka za a waye gari ya zama tattaki da ganin sai kabari. Wa fil akhirati azabun shadidun. Duk wanda ya bari duniyan nan ta shagaltar da shi, to a lahira azaba mai tsanani na jiran shi. Wa magfiratun minallahi wa ridwanun. Sannan wanda duniya bata shagaltar da shi bai bi Allah, to gafara da yardan Allah madaukin sarki na nan na jiran shi. Wa mal hayatud dunya illa mata'un ghurur. Kun ga rayuwar duniyan nan, to ba wani rayuwa ba ne illa harka ce kawai ta rudi, harka ce ta yaudara, harka ce ta shaidan ya kwanta kwantan kwalfe ka daga bin Allah, ya ɗora ka daga cikin sahun waɗanda zai zauna da su a wutan jahannama. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Fallahu azza wa jalla ya hussuna ala adami ta'alluq bid dunya. In mun fahimci waɗannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki yana kwaɗaitar da mu da zabarar da mu akan kar mu sake mu ratayu da duniyan nan, mu miƙa mata amanar mu, mu mimmiƙe ƙafa ballantana ta yaudare mu. Wa ala zuhud fiha. Sannan Allah maɗaukin sarki yana kwaɗaitar da mu akan mitaka tsantsan a cikin wannan rayuwa ta duniya. Wa ala anna hazihi zina wal amwali wal aulad. Kuma Allah yana faɗakar da mu da nusar da mu da mana hannunka mai sanda dangane da duk wani ƙawa da dukiya da 'ya'ya da muke ƙoƙarin wai mu tara musu dukiya, mu tara musu duniya, mu bar masu wai su gada su more. Kun ga waɗannan? Wal khailil musawwama, da kuma alkhail, dawaki na ƙawa, dawaki na hawa, dawaki na sukuwa, dawaki na koma menene ake tara su. Wal an'ami wal haras, da kuma shanu daji, da duk abin da ake tarawa na bisa shi, da abubuwan da ake tarawa na namun dabbobi a gidan zu na nuna isa da alfahari na masu hannu da shuni. Wal harath, da kuma amfanin gona. Wal zahab wal fidda, da ƙoƙarin tara tsaban dukiya da kadarori da abubuwan tunƙaho da alfahari da nuna isa da ke nuna cewa wani mai arziki ne ko attajiri ne. Anna hadhihi mata'ul hayatid dunya, duk waɗannan tarkacen rayuwar duniya ne. Lakin ma inda Allahi khairun wa abqa. Abinda bawa zai tsurwuta wanda yake wajen Allah madaukin sarki shine mafi alkhairi, kuma shine tabbas, shine mai wanzuwa wanda babu gara ba zago wanda zai je ya haɗiye shi. Fa nahnu nazhadu fiha, wajibinmu ne mu bayan Allah da muka yi da cewa Allah maɗaukin sarki shine khaliquna wa bari'una wa muhyina wa mumitina, wanda shi ya yi mu kuma zai kashe mu ya raya mu. Wajibi ne mai taka tsantsan a wannan gida na duniya. Walakin nahtaju an nata'allama ma ma'ana zuhud. Amma dole ne sai mun tsaya mun bi bincike, mun leƙa mun gano wai menene ma asalin ma'anan zuhudu. Idan aka ce zuhudu, menene zuhudu? An gane? Ga dai ayoyi suna mana hannunka mai sanda dangane da yaudaruwa da shantakewa da duniya. Mu ɗauka ai daga duniyan nan shikenan, ka samu kuɗi, kai gida, ka auri mata, kai mota, ka ci ka sha ka more, kai sutura, kai abin da kake so, kai tsiya iri-iri. Wannan harka ce ta yaudara. An gane? Duniya ta zo ba ta yaudare ka ba, ba da shagaltar da kai ba. Wannan shine kana daga cikin manya-manyan bayan Allah. Kowa da yadda Allah madaukin sarki yake cinna mai duniya da irin ƙarfin imaninka.
Da yadda kike kallon martaban Allah da kuma addinin Allah. A level ɗin imaninka, level ɗin jarabawan da zai zo maka dangane da yadda duniya za ta ja ka ta hallakar da kai. Kowa da tarkon da shaɗan ya ɗana mashi. To dole mu san me ma'anar zuhud. Ma'anar zuhud, menene zuhudu? Az-zuhudu shar'an, abin da ake ce ma zuhudu a shari'ance, qala al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Ahlus sunna Ahmad dan Hanbali Abu Abdullah, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi, ya ce az-zuhudu tarku ma la yanfa'uka fil akhirah. Zuhudu shine ka bar duk abin da ba zai amfana da kai a lahira ba. Duk abin da ba zai amfane ka a lahira ba, ka bar shi. Idan dukiya ce ka tara ta ba za ta taimake ka ka samu lahira ba, ka batta. Idan mulki ne kake nema ko ma har ka samu, mulkin nan ba zai taimake ka ka samu lahira da shi ba, ka bar shi. Idan aiki kake yi, sana'a ne, aikin gwamnati ne, malanta ne, wa'azi ne, limanci ne, ko menene, ya zama wannan abin da kake ba zai taimake ka ka sami yardan Allah a lahira ba, ka bar shi. Ko menene, kadarori ne, filaye ne, gidaje ne, gonaki ne, duk abin da ka mallaka in dai wannan ba zai zama sanadiyan samun tsiranka a lahira ba, kai watsi da shi. Aure ne za ka nema, ka lura cewa wannan ba za ta taimake ka don ka samu lahira ba, ka batta. Mai neman ki kawai da yana son ya more maki ne, ba wai ki taimaka mai wajen ku bi Allah ba, wannan ki watsi da shi. Mun gano wannan da kyau ku? Duk abin da duk ya ci ba zai taimake ka ba a lahira, ka bar shi, shine zuhudu. Mun gano wannan da kyau ku? Kenan abin da yake duniyan nan za ka ɗibi gwargwadon buƙata na rayuwa da zai ƙarfafe ka wajen ka kama hanyar lahira ne. An bayyance wannan? Kai matafiyi ne, sanda za ka yi tafiya ai ba ka ɗaukan gadonka da katifanka da kujerun ɗakinka da kowa da komai na gida ka ce za ka tafiya da su. Haka za ka ɗibi 'yan kayan sawanka ne da 'yan jaka da ɗan guziri ko? To wannan shine ma yanfa'uka fi safar. Haka kai matafiyi ne zuwa lahira, duk wannan tarkace na duniya to kaman athathul baiti ne, kayan gida ne, to ɗibi gwargwadon abin da zai amfane ka, kuma za ka ji wani iri na halal ko haram ko wanda yake haɗe da shubuha. Shi mumini wanda yake da ƙarfin imani, to annabi ya gaya mana yana taka tsantsan da nisantan shubuha. An gane? Wanda ko bai san Allah ba, to shine wanda shedan yake yaudaran zuciyan shi, ya ta karanta mai wasiƙa irin tasu ta ibilisai har sai ya halatta ma kanshi haram ta hanyar maƙalƙale ma shubuhohi. Shi yasa ya ce manittaka shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk mutumin da ya taka tsantsan ya nisanci shubuha, to zai kuɓuta, addinin shi zai tsira, mutuncin shi ma zai tsira. Shi yasa duk wanda ya afka ma shubuha, to shi ɗin nan karra'i yar'i haulal hima yushuka an yaqa fihi. Daidai yake da makiyayin da yake bin danni, yana bin danga, yana ba kanshi uzuri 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 uzuri, kan kai haka zai afka mu cikin shubuha, zai afka cikin haramun, zai hallaka kuma ya hallakar. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine a tarku ma la yanfa'uka fil akhirah. Shi za ka tsaya ka auna ka ga menene tukuna Kake yi a rayuwanka duka. Karka ce ta ina sallah, kowa na yi. Ina azumi, wannan kowa na yi. Ina kaza, menene fudul? Na mallaki kaza da kaza da kaza, shin waɗannan abubuwan za su taimake ni wajen in je in shiga aljanna? E, riƙe. Ba za su taimake ka ba, bari. An gano wannan? Fara lissafi tun daga sitaran jikinka, ɗauko wayan hannunka. Shin yanzu wannan wayan tana taimaka maka wajen al'amarin lahira? E, riƙe. Ba ta taimaka maka, batta. Abin hawanka, dukiyoyinka na banki, kadarorinka na gida da daji, duk waɗannan ka tsaya ka auna su. In ba haka ba, wallahi sai ka yi nadama. Dan dama Kur'ani ya gaya maka gasu can, zinatun wata fahurun, kayan ado ne da alfahari, muna da kaza. To wannan aikin banza ne a duniya, azaban Allah na nan na jiran wanda ya wannan a lahira. Allah ya sauwaka. Wa qala Sufyan, Sufyan sauri yake cewa az-zuhdu fi dunya qasrul amal. Idan aka ce zuhudu a nan gidan duniya shine taƙaita guri. Taƙaita guri. Na ga kaza ina sa ran in samu, yanzu kamar ni a ce ban da kaza, wanda ma bai kai ni ba yana hawa mota, ni ko an banni da tsohon babur. Baka da zuhudu. Taƙaita guri. In za ka guraci abu a duniya, guraci abin da zai taimake ka don ka dace da lahira. Shi yasa sanda Allah madaukin sarki ya saukar da aya da Allah madaukin sarki ke cewa waɗanda ke taskace dukiyoyi, su taskace kadarori, ba su yi amfani da su su taimaka masu wajen neman yardan Allah ba, a yi masu bishara da azabar Allah. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Sayyidina Umar ya ce, kwantar da hankalinku, zan zo muku da bayani daga bakin manzon Allah wanda zai warkar da ku damuwan da kuke ciki. Da ya je tambaya annabi ya ce abin da ake nufi sun samu kalban shakiran wa lisanan zakiran wa zaujatan ta'inu ahadukum ala amril akhirah. Zuciyanka ya zama cike da tsoron Allah, bakinka ya ɗanyata ɗanye fatau wajen ambatan Allah, sannan ka samu macen ƙwarai da za ta taimaka ma wajen al'amarin lahira. Ki samu mijin kirki da zai riƙe hannunki ya nuna maki hanyar lahira. Ko ba a samun cefane nagartacce, ba ki da matsala. Ko ba a samun tufafin sawa na alfahari, ba ki da matsala. Inda zai nuna maki hanyar lahira, waɗannan suna nan an aje su a aljanna suna jiranki. Kun gano wannan? Shine ƙasarul amal, taƙaita guri. Ina da gida kaza, ina sa ran in wuce wani, ina son in mallaki kaza, da nema za a lissafa ni daga cikin masu kaza da kaza da kaza. Wannan yawaita gurin da kake yi alama ne na baka da zuhudu. Mota kaza ta shigo ta yayi, bari ni ma sai na hauta, bari in je in kakara, bari in je in ci bashi, bari in je in yaudara, bari in je in kaza da kaza da kaza. Wannan duk rashin zuhudu ke haifar da waɗannan abubuwa. Ƙasarul amal, dole ne sai mutum ya taƙaita guri a ran shi wajen abubuwan da yake buƙata. Ai an tashura anna duniya zahiba, dole ka riƙa ji a ranka duniyan nan to ma kwana nawa ne ta ƙare. Daga sanda kake tunanin duniya ta san makarewa, to me naka na guri a cikinta? Kai kamar mara lafiya ne da cuta ta ce ta cinye, yana tunanin tele ya zo mai da sabon ɗinki ne? Bai tunanin ta kan shi yake yi. Kai da kake tunanin duniyan nan ta ƙare, ta kanka kake yi. Mun gano wannan?
Sanda yamma ta yi ana shirin watsewa a kasuwa, yaushe kaga daman cewa a zo a lissafa a dama ma fara? Ba ta kan kake za ka tafi gida ba. To haka ya kamata ka ɗauki duniyan nan. Wa anna hayatuka fiha qalila, sannan ka sani rayuwanka a nan gidan duniya to rayuwa ne ɗan kaɗan. Wa anna ma baqiya minha, abin da ya rage a nan gidan duniya, illa kasababatun yatasabbuha sahibuha, kamar ɗan abin da ya rage maka ne na kwalban lemunka da za ka tsotse ɗan ƙifin nan na ƙarshe, da shan shi da rashin shan shi ba abin da zai tsinana maka. Ban gano wannan? Ɗan faro-faro ɗinka menene in baka sha ba ka ƙarasa shi zai ƙara ma yunwa, shan shi wani yunwa zai rage maka? Babu. Kawai sai dai fudul ne na jin daɗi a rai kawai. Amma in ka ƙoshi ka ƙoshi, in baka ƙoshi ba dama ba ƙoshi ba. To Allah ka ɗauki duniyan nan a haka, ki ɗau duniyan nan a haka, ki natsu. In ba haka ba sai shaɗan ya zira ki, ya iza ki, kin ya faɗa da mahalicinki. Zakar al-imamu Ahmad rahimahullah fi kitabihi zuhud. Imamu Ahlus sunna wal jama'a Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal ya faɗi cikin littafin shi na zuhudu ya ce, az-zuhudu ala thalathati anwa'in. Zuhudu to nau'i uku ne. Al'awwal, nau'i na farko na zuhudu, tarkul haram, shine duk abin da Allah ya haramta ka bari, shi ma yanki ne, ɓangare ne, yanayi ne daga cikin yanayai na zuhudu. Wa huwa zuhudul awwam, wannan zuhudu ne na gama gari. Ai bana haram, a lalle kana zuhudu, amma zuhudu ne gama garin zuhudu wannan, an gane. Amma duk abin da zai shantakar da kai ya shagaltar da kai a wannan rayuwa ta duniya kuma kana yi, to har yau da matsala. Matakin zuhudu ɗaya ka ɗauka, tarkul haram. Hassani, mataki na biyu na zuhudu shine tarkul fuduli minal halal. Halal ɗin da Allah ya halatta ma, to kai watsi da raran shi, ka nemi lahira da raran. Ɗibi mafi mahimmanci wanda zai taimaki rayuwanka ta lahira, shi za ka bi. Fudulul amwal, fudulul ta'ami wa sharab, fudulul auqat, da duk waɗannan raran yi amfani da su wajen neman lahira, wanda zai amfanar da kai wajen ka samu karsashin bin Allah, shi kaɗai za ka yi amfani da shi. Wanda ba wannan ba, nema lahiranka da shi. Wa huwa zuhudul khawas, wannan su shine zuhudu na bayi na musamman waɗanda suke tare da Allah. Shine zuhudun bayi na musamman. Ita duniya sun ɗibi iya buƙatan da suke da ita ce, suka bi Allah da sauran dukiyan duka. Suna so, iyalansu na so, iyayensu na so, ‘yan uwa da abokan arziki suna so, sai suka ɗibi iya buƙatan da suke da ita da za ta taimaka musu wajen bin Allah, sauran suka mika ma Allah. To zuhudu ne na bayan Allah zaɓaɓɓu 'yan musamman, ba wai barin haram kaɗai ba. Athalis, na uku, tarku ma yushgilu anillah, duk wani abin da zai shagaltar da kai ya sanya maka rauni da kasala wajen bin Allah, to wannan abin ka bar shi. Mulki ne, dukiya ne, ilimi ne, ɗaukaka ne, mata ne, ‘ya'ya ne, wasanni ne, duk wani abin da zai tsaya a gabanka ya hana ka bin Allah ko me yi, ka lissafa gona ce, kadarori ne, rumfanka na kasuwa ne, tibinka a gida ne, rediyonka ne, wayan hannu ce, ko menene, in dai wannan zai shagaltar da kai game da bin Allah Daidai lokacin sallah, bazawara ko budurwan da kake nema ta kira ka a waya ko ka kira ta, ka batta. Kun gane misalin? Duk abin da zai shagaltar da ki daidai lokacin ne a ce wai saurayin ki zai kira ki a waya sanda ake sallah a masallaci, na kira kai, sweetie, baka sallah ne? Je ke sallah, an ka dawo a ci gaba da taɗi. A ki bari mu gama, to ki soke shi. Mun gano wannan da kyau ku? Shine tarkuma yushgilu anillah. Duk abin da zai shagaltar da mutum daga Allah, fina-finai ne, mujallan fim ce, intanet ne, ko menene, kaɗe-kaɗe ne, waƙe-waƙe ne, raye-raye ne, ƙwallon ƙafa ce, kalankuwa ne, ko menene, hira ne a dandali da ana masallaci ana wa'azi ana ambatan Allah, kai kana can kana hira kana gulma, ka je sauraron laba, duk wannan yushgilu ka anillah, ka bar shi. Kai fata lissafi, don ba zan iya lissafo maka adadinsu ba, don yana daga ciki kila ka ce an kawo wuta, ana nan ana wa'azi, bari in yi sauri in je in yi guga. Wannan gugan ya shigo ka anillah, tarkuhu aula. Kun gano wannan da kyau ku? Dole musulmi ya zama yana da tsari na yanayi a rayuwar shi. Kana da tsari, kowane abu ka aje shi a mahallin shi. Ka san cewa nan da lokaci kaza za ka yi sallan azahar, to kuma ga wasu ayyuka tare a gabanka, da waɗannan ayyuka in baka gama aiwatar da su ba, to zai kirshe ka lokacin sallan nan ya sa ka rasa adadin wasu raka'o'i ko ma ka rasa sallan duka. To wannan abin ka yi shi tun da wuri kafin lokacin, in ba haka baka bar shi, domin zai shagaltar da kai daga Allah. An gane? Girki ne, yi ma yara wanka ne, kulawa da su ne, duk wani abin da zai shagaltar anillah, to ka bar shi. Wa huwa zuhudu awliya illahi al-arifina billahi subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne zuhudu na bayan Allah, waliyan Allah, waɗanda suka san Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya tanaji aljanna don su. Wannan ita ce zuhudu na manya-manyan bayan Allah nagartattu, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya zaɓa da babu irinsu. Wa qala al-imam Ahmad, har ila yau al-imam Ahmad ya ce rahimahullah, az-zahid la yafrahu min ad-dunya bi mawjudin. Mai zuhudu duk abin da ya samu a duniya ba zai fada cikin murna har ya wuce tunanin ɗan adam ba, ya ta ɗauki ƙi ta tsalle yana bishara, na samu kuɗi, na samu kaya, na samu. Mai zuhudu baya wannan. Wala ya asifu minha alal ala mafqudin. Duk abin da kuma ya rasa bai sa zuciyar shi ta damu. Waya ce an ba mutum kyauta wai ya suma don me? Wai an baka kuɗi ka yanke jiki ka mutu saboda me? An ɗauke ma kuɗi ko wani dukiyan ga ka rasa, wai a ce wai mutum wai sakamakon wannan saboda damuwa ya kwanta asibiti ko ya mutu ko ya kaza, saboda me? Baya damuwa alal mafqud. Duk abin da ya rasa, da ya samu duka Allah ne, da ya rasa fa Allah ne. Duk abin da ka samu Allah ne, wanda ka rasa ma shi ne. In zuciyanka na cike da wannan, to kai mai zuhudu ne. Amma kana harka sai wani bai maka abin da kake so ka samu wata dukiya ko mulki, ka koma gaba da shi, baka da zuhudu ne. Musamman 'yan siyasa, ai wani yana adawa da mu. To da ya gama adawan da kai, ya hana ka kaiwa inda kake son ka kai. Da ya adawa da kai baka samu kujeran ba, dama shi ke ba da kujera, da ya hana ka samun abin da kake samu. Garin fa garin fa, wane ya ciniki kai baka yi ba, duk ranka ya ɓaci, hawan jini ya kama ka haka siddan, baka da zuhudu ne. Duk wanda yake da zuhudu ba wani lalura na tunanin zuciya da zai same shi har yarba da Allah, babu shi.
Kisa mu zama muna da nazari. Kama kala ta'ala, kama yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, likai la ta'asau ala ma fatakum. Kar ya zama kuna shiga halin kunci da damuwa na abin da kuka rasa a duniya, wala tafrahu bima atakum, ka kuma farin ciki da ɗoki yayi yawa cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya baku na duniya, ku yi saffa saffa. Yawa ce wai mutum zai aure, sai an ɗibi dukiya an ɓata, sai an ɗibi 'yan mata an lalata su, sai samari sun je sun keta alfarman Allah, an je an yi disco, an je an yi fati, an shirya Arabian night ne, an je an shirya wai 'yan ƙauye ne, an shirya 'yan iska ne, an shirya waye-waye, wai duk wannan wai ana bikin aure ne, wai a nuna farin ciki ne. Kun gano wannan da kyau ku? Duk wanda yake da zuhudu baya waɗannan abubuwan. Auren ne za a yi, duk sai an je an saba ma Allah, duk sai an je an lalata dukiya. A sanda 'yan gudun hijiran Maiduguri da Yobe da sauransu suke neman wannan dukiyan a taimaka musu su su ci abinci, ko ba gishiri ko ba sukari ko ba daɗi. A lokacin ne za a je a ɗibi dukiya a zuba a motoci, a tafi otel ko a je bakin ruwa ko a hau kan dutse, a tara mutane, a kira masu kiɗa da waƙa da rawa, a raba masu, a ci abinci, a bari ya lalace, a zidda ga bayan Allah can suna buƙata. Wai za a je kamun amarya, za a je kamu kaza, ji sai ka ce wata mahaukaciyar saniya ta gudu za a tura mahauta a kanta. Wai za a je kamun amarya kan me? Me amfanin waɗannan abubuwan da mutanenmu suke yi? Ga marayu a cikin gidaje suna da buƙatan abin da za su ci su sha, wannan raran dukiyan don me ba za a je ba su ba? Ga tsoffi a unguwanni, ga talakawa a garuruwa, a ce wai za a aure sai an yi wani jaka da hoton ango da amarya ko sunansu, an yi wani mafici, an yi wani littafi, an yi wani kaza, an yi wani kaza. Dama wannan suna daga cikin rukunin aure ne. Fudul, dole ne duk wani fudul rara a bar shi. Wannan shine zuhudu, wannan shine taka tsantsan a duniya, wannan shine bin Allah. Ba talauci ba ne da kuma gazawa, sanin Allah ne. Akwai wanda suke bukatan wannan ɓangare na dukiyan, a je a ba su. In an rasa, ku je ku samu wani masallaci ku ba su, ku samu wata makaranta ku ba su, ku samu wasu ɗaliban ilimi ku ba su, su samu ƙarfi wajen karatun addini da binciken ilimi da kuma karantar da al'umma daidai. Duk wannan abubuwan ku je ku yi. Abu mafi mahimmanci, waɗannan marayun da ke unguwanni, tsaffin nan da ke kwance a gidaje abinci yana gagaransu, talakawa da suke neman yadda za su rayu, musamman musamman ma waɗancan 'yan gudun hijira na Borno da Yobe da Adamawa, da kuna jin yadda suke rayuwa da ƙyar, amma aure ɗaya a kashe wajen miliyan kaza, wai ana murna, wai ana jin daɗi. To Ƙur'ani ya hana, wala tafrahu bima atakum, kar ku zo da farin ciki irin wannan da ya wuce gona da iri cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya baku. Su kuma waɗanda Allah ya jarabce su da rashi aka ƙi a taimake su, su kuma ya ce likaila ta'assau ala ma fatakum, abin da kuka rasa na gidajenku aka ƙona, kasuwanninku aka lalata, gidajenku ne, a asibitocinku ne, hanyoyin motanku ne da gadojinku, akwai damuwa. Kar ku bar wannan damuwan ta shiga cikin zuciyanku har ta haifar muku da wasu cututtuka. Kun gano wannan da kyau ku? Kada wanda ya sake wannan abin ya same shi, kowa gina su. An gane? Aure ne za a yi ƙwaya ɗaya, a biya sadaki, an jima kai amarya. Kawai ba za a yi ba sai kowane ɓangare ya nuna wai shi isasshe ne, sai an jiga ta wani, an jiga ta wani. Wannan dukiyan a dangin amaryan duk arzikinsu ba za a rasa in aka matsa bincike wanda yake bukatan wannan raran dukiyan ba. A dangin angon ma haka ba za a rasa ba.
In duk dangin masu arziki ne ba wanda yake buƙata, ai akwai talakawan gari, ba su kaɗai Allah ya a duniya ba yi. Akwai wasu wanda suke bukatan wannan dukiyar, ko wanda suke bukatan wannan abincin da ake zubarwa a banza a wofi. Don me ba za a je a ba su ba? Ƙur'ani ya hana wannan. Aiki ne na waɗanda ba su san Allah ba, kuma dole ne a tsaya a gaya ma bayan Allah wannan gaskiyan, su kuma su ji tsoron Allah su karɓa su bi. Don so muke mu gudu tare mu tsira tare. Wannan ita ce aya ta 23 cikin suratul Hadid. Ai annallaha azza wa jalla kataba kullul masa'ib. Allah madaukin sarki fa ya riga ya zayyana, ya rubuta, ya tsara duk wata musiba da za ta faru a duniyan nan, da za ta taba ɗan adam ne kai tsaye, lafiyan shi ne, dukiyan shi ne, iyalan shi ne, kadarorin shi ne, duk wani abin da zai same ka an rubuta shi fil lawhil mahfuz, tuni a lawhul mahfuz. Wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Allah ya ce babu wata musiba da za ta faru ta same ku ta buwaye ku a nan doron ƙasa, lalata amfanin gona, fitintunu ga dabbobinku, cututtuka iri-iri, musibu cikin tekunanku, a lalata muhalli, kiwon su ko su da kuke duka a bai gagara, wala fi anfusikum, ko abin da zai same ku a karan kanku na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ciroka iri-iri, rashin abin hannu ne, duk wannan abin ba zai faru ba illa fi kitabin, face tuni dama Allah ya rubuta cikin littafi lauhul mahfuz, min qabli an nabra'aha, tun kafin a zubo abin cikinku, tun kafin Allah maɗaukin sarki ya wanzar da abin ƙarara a cikinku, ya riga ya rubuta wannan tuni. Allah ya tsara abin da zai faru tun farkon duniya har kiyama, kafin halittar duniya da shekara 50,000. Inna zalika ala Allahi yasir. Tabbatar da wanzar da wannan sauƙaƙƙen abu ne a wajen Allah. Yau ba wani abu ne ai. To ka sani duk abin da ya same ka wallahi da sanin Allah. Duk abin da ka rasa wallahi da sanin Allah. Yana daga abin da za ka girka a cikin zuciyanka ya zama kana da imani kuma kai zahidi ne. Duk abin da ka samu ka san Allah ya rubuta za ka same shi. Wanda ka rasa ka san yana cikin rubutu ba za ka same shi ba. Ka zauna lafiya. Ma asabaka lam yakum li yukhti'uka. Abin da ka samu dama Allah bai rubuta za ka rasa ba. Wa ma akhtaka lam yakun li yusibak. Abin da ka rasa dama Allah bai rubuta za ka same shi ba. Duk sanda ka yi yunkura ka ga bai yiwu ba, ka ce bai cikin master plan ne, ba rubuta shi tun rubutun farko ba ne, sai ka natsu ba matsala. Amma ka damu, ka damu, ka damu har a ce jini ya hau. Me ya haɗa ka da hawan jini? Me ya haɗa ka da shi? Kaga mutum yana ta bushewa yana ramewa. Me ya haɗa ka da wannan? Me damuwanka? Kana mumini, kana da Annabi Muhammad, ga alkitabu wa sunna, ga zaratan malaman sunna. Me ya dame ka? Me yake damunka? A rai kana mai imani. Ma asabak. Me ya dame ki akan rayuwar duniya? Allah ya kiyaye. Li'annaka law kunta mu'minan wa muqinan bi anna hadha al-maktub inda Allah qabla an yahdutha lak. Da ce kai mumini ne, kai imani, kai mai sakankancewa ne, ka sakankance da cewa wannan abin da aka rubuta a wajen Allah lalle zai faru da kai. Sawa'un ja'aka, cin ya zo maka, la tutayyar bihi fara, la tutiru bihi farahan. Allah ba ka yunkura kana wani farin ciki, kana wani zabara ba. Indi kana da wannan yaƙinin, wallahi duk abin da ya zo maka dama ka san zai zo. La tutiru bihi farahan. Wannan ba zai sa ka zabara Wai kana wani farin cikin da ya wuce gona da iri har wannan farin cikin ya sa ka saba ma dokokin Allah ba. Bai sa kai wannan ba. Ka annahu huwa kullu shay'in. Kai ka ce wai wannan abun ma wai shine komai. Ba za ka wannan ba. Duk abin da ya zo ya same ka ba shine kullu shay'in ba. Mun gane wannan? Kaga dan adam da ka san daga wannan kuma ba wani farin ciki. A ce wai yanzu wannan farin cikin ya same mu da Allah ba za mu nuna godiya ga Allah ba. Za mu zo mu ji me ake nufin in Allah ya baka dukiya ko ya baka mulki ko ya baka wani abu ya ga asar na ni'imatihi alaik. Za mu ji wannan ai. Abin ba abu ɗaya yake kai abin da ka so ba, ki abin da ke ga dama, ba haka ake yi ba. Akwai tsari. Mun gano wannan da kyau. Walau faqattahu, da za ka laliba abu kana so ka rasa, fala tanzil fihi ghamaratil ya'asi, kar ka fada cikin fagamniyan damuwa da kunci. Kakkai wannan, kai ta damuwa, kai ta kunci, har kowa sai ya gane wai ya rasa kaza ne. Li'annahu laysa kulli shay'in, wannan ba shine komai ba. Wa huwa amrun maktubun, ka sani abin da ka samu ko ka rasa al'amari ne rubutacce, wa muqaddar, kuma abu ne wanda aka kaddara, wa muqdiyun, kuma abu ne wanda yake an hukunta haka zai kasance daga majalisan da ba a canzawa, ita ce majalisan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan shine bayanan da al-imam Ahlus sunna wal jama'a Ahmad dan Hanbali, Allah ya saka mai da alkhairi. Ai iza ja'ahu shay'un min al-mal min ad-dunya mathalan, misali da a ce unexpected za a zo maka da me kuɗi, ina ke talakan nan na mudun shinkafa ya gagare ka, sukari wannan ba iya sawa a koko a gidanka, kana zaune kawai sai a ce mai daraja ko mai girma ko mai martaba wane ya aiko maka na dala miliyan 50. Lam ya ta'allaq qalbuhu bihi, zuciyanka ma ba za ta ɗarsasu da wannan ba, sai ka saka gode ka ci gaba da harkokinka da kake yi. Amma 'yan kuɗi ba kuɗi ba sun zo ma, ka je kai tagumi, yanzu ya za a ɓoye tukuna, yanzu ya za a yi, har wannan tunanin ya sa ka daina shiga jama'a, ko kai kayan arziki. Kun gane? Ita mai daraja ce, ita mai kaza ce, anya an kama hanyar da za a ga Annabi Muhammadu kuwa? Ba wani abu, duk abin da ya zo ko riba ka samu a kasuwa, ko ma'aikaci ne aka ce ga wasu arrears ɗin shi sun fito, kar ya damu da waɗannan abubuwan. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai mala ya ce wa yasaytaru hubbu hadha shay'i ala qalbihi, kada ya bari son wannan abin na duniya ya mamaye zuciyan shi. Wa aidan iza fatahu shay'un min ad-dunya, da za ka rasa wani abu na duniyan nan, ka annahu yakuna khasara malan, ka mutu ya damu yadda ka san yi asaran dukiyan shi duka. To sai me wai me a duniyan nan dan ka rasa ta? Da kana duniyan ne, ba daga baya ka zo ba, da kana da shi ne, ba daga baya ka same shi ba. Aw zahaba lahu walad, misali ko ce ɗanka ya mutu, la yayi asa wa yayi ta'assafu ta'assufan manhiya anhu shar'an, kar ka damu ka nuna kunci, ka nuna kaza da ya saba ma ka'idojin shari'a. Fa nahnu basharun wal insanu la budda an yasurra idza ja'ahu malun. Mu mutane ne, wajibi ne ɗan adam ya farin cikin ya samu kuɗi, domin wannan ɗabi'a ne ta mutum. Wala budda an yash'ura bi shay'in min ad-diqi wa yash'uru bi shay'in min al-asaf. Dole ɗan adam idan wani abu na damuwa, na kunci, na ɓacin rai ya same shi, ya ɓata rai, ji ya damu. Idza fatahu shay'un min ad-dunya, in wani abu ya same shi na duniya da ya kubuce mai, aw khasira, ko ya asara, duk wannan ɗan adam a ɗabi'a zai iya samun kanshi a haka. Lakin ila ayyi darajatin yakuna al-farhu bil mal, sai dai zuwa wani geji ne ɗan.
Ɗan adam zai farin ciki don ya samu dukiya. Wa ila ayyi darajatin yakuna ta'assuf ala faqadihi, sannan zuwa wani geji ne ɗan adam kuma zai shiga mai damuwa in ya rasa wannan dukiyan, ko ya rasa mukami, ko ya rasa sarauta, ko ya rasa kaza, ya rasa kaza. Haza huwa su'alul kabir. Wannan shine tambaya mai girma da ya kamata kowa ya mai tambaya kuma ya ansa ta. Kun gano wannan da kyau ku? Zuwa yaushe ne kuma yaya mutum zai wannan? Ba ma mutum ya damu ko a, amma ila ayyi daraja. Wa amma kullu ma yasta'inu bihi al-abd ala ta'atillah falaysa tarkuhu min az-zuhud al-mashru'. Kaga abin da zai taimaka ma wajen bin Allah, ka ce bari in bar wannan, to wannan zuhudu ne da shari'a bai yarda da shi ba. Za mu zo mu wannan magana a kai, sunan wannan ruhubaniyanci, ba addini ba ne. Abu kaza zai taimake ka wajen ka bi Allah, ka ci barin bar wannan saboda in zama mai zuhudu, ba gaskiya ba ne. Bal tarkul fudulin lati tashghul an ta'atillahi wa rasulihi huwa al-mashru. Rara na abin da zai shagaltar da kai a bisa mai bin Allah, raran wannan abin to shi ya kamata ka bari, ka riƙe tsantsan abin da zai karfafe ka wajen bin mai duka. Idan ja fil athar, ya zo cikin zancen wani nagartaccen malami ya ce az-zuhdu fi dunya yurihul qalbu wal badan. Taka tsantsan a duniyan nan yana hutar da jikinka da zuciyarka. Wallahi malam, in dai har ka riƙi zuhudu na shari'a, zuciyanka ta huta, jikinka ya huta. Shine sai a ga wane ya yi shekaru da yawa, a ce wai har yanzu ko alaman tsufa babu tare da shi. Allah ya ɗauki zuhudu ne, yurihul badin wal qalb. Kaga duk sau'inka sun furfure, sun sa ma kansu damuwa, sa ma kansu kunci, jikin ba zai lasting ba. Mun gane, ba abin da zai lasting tare da su. Kun gane wannan? Zuciyan ta damu, dole alamun damuwan ya bayyana a jikin. Kaga alamun duk wasu rukunin tsufa sun riga sun gama tabbatuwa, zuciyar ne ba ta da natsuwa. Kuma duk cuta na shigan mutum wannan lokaci za ta rakwabar da shi gaba ɗaya ne. Mala ya ce wa ragabatu fi duniya wa tulul amal, kaga kwaɗayin duniya da zurfin guri, ya hazunal qalb, kullum yana ɓata ran mutum ne, wa yashqil jism, sannan kuma yana ragargaza jiki da lalata garkuwanta. Wa laysa ma'ana zuhudu fi duniya tarkuha, ba wai ma'anan zuhudu a duniya shine gudun duniya da ba haushe yake cewa ba. Za ka ɗiba abin da yake wajibin, abin da yake lallai ne na gudanar da rayuwa, abin da yake kuma kayan ƙari ne, to wannan kuma sai ka jingine ka bai abin da zai amfanar da kai. Sauran bayanai sai a karatu na gaba. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.